Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ci gaba da samun goyon baya musamman daga gwamnonin Najeriya. Ɗaya daga cikin gwamnonin a Najeriya ya umarci dukkan muƙarrabansa su riƙa sanya hular shugaban domin nuna goyon baya. Gwamna Monday Okpebholo na Edo ya yi gargaɗin cewa duk wanda bai sanya hular ba, ba zai shiga taron majalisa ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnan jihar Edo, Monday Okpebholo, ya ba da umarni ga dukkan kwamishinoni da masu bashi shawara kan goyon bayan Bola Tinubu. Gwamnan ya umarce su su riƙa sanya hular Asiwaju Bola Tinubu a duk lokacin da za su halarci taron majalisar zartarwa ta jihar. Umarnin gwamna ga muƙarrabansa kan sanya hular Tinubu. Jaridar The Nation ta ce gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake rantsar da sabbin kwamishinoni guda 19 da sabbin shugabannin hukumomi da kwamitoci a birnin Benin. Gwamnan ya ce ya ɗauki matakin ne domin nuna goyon baya ga Bola Tinubu a matsayinsa na mai kishin ƙasa. Ya ce, "Wannan ba zai faru ba da ba mu da shugaba mai kishin ƙasa. Mun taɓa yin zaɓuka da dama a nan, kuma matsalar da muke fuskanta ita ce shugaba baya tare da mu. Amma yanzu muna nuna cewa mun gode, ba za mu yafe wa kwamishinan da bai sanya hular Asiwaju Bola Tinubu ba. Idan ka zo taro ba tare da wannan hula ba, sai ka koma gida." Sannan ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta dogara da farfaganda ba, sai dai aikatawa da sakamakon da za a gani. Yana mai cewa manufarsa ita ce taɓa rayuwar jama'a kai tsaye. Gargaɗin gwamna ga muƙarrabansa kan Tinubu. Okpebholo ya gargaɗi sabbin kwamishinoni da su guji cin hanci da rashawa, yana mai tuna musu cewa naɗin da aka yi musu ba don tara dukiya ba ne, sai don yin hidima ga al'umma. "Wannan gwamnati ba ta zo don ta yi surutu ba ne, sai dai aiki da sakamako mai gamsarwa a kowace al'umma. Ba don ku tara kuɗi aka ba ku wannan muƙami ba, ku zo ku yi aiki da sadaukarwa domin rayuwar al'ummar Edo ta inganta. Gwamnati na ba za ta lamunci rashawa ba, za a auna ku da irin tasirin da kuka kawo wajen sauya rayuwar mutane," a cewar Monday Okpebholo. Sannan gwamnan ya ƙara da cewa bibiyar kwamishinoni dole ne ya kasance ga jama'ar Edo, ba ga kowa ko jam'iyya ba, yana mai tuna musu cewa tarihi zai hukunta mu bisa ayyukanmu, ba niyyarmu ba. Yayin taron an rantsar da shugabanni da mambobin Hukumar Ilimin Sakandare da Hukumar Gyaran Doka ta Jihar Edo, a cewar jaridar Daily Post.